Bukata, kamar yadda malamanmu magabata suka ce, baya daga cikin gyara tarbiyya a ringa faɗan kalamai na batsala da alfasha in bai zama dole ba. So daga ba buƙata in kawo misalai munana na irin yadda al'ummarmu ta kasance. ‘Ya'yanmu mata babu kunya, ‘ya'yanmu maza babu gaskiya, babu manufa na rayuwa. Duk rashin tarbiyya ke kawo su. Saboda haka idan za mu zauna ne mu kawo matsaloli na tarbiyya a cikin mujtama na musulmai, to ba za mu, lokacin ba zai wadatar da mu ba, ba za mu gama faɗansu ba, lokaci zai riske mu har mu ce mun tashi. Amma inda yake da mahimmanci shine, ‘yan uwa musulmi, ya za a yi mu gyara tarbiyyarmu? Menene hanya mafita? Ya za a samu tarbiyya ingantacce a ɗaiɗaikunmu da kuma gidajenmu da kuma mujtama'mu na musulmai? ‘Yan uwa musulmi, duk lalacewan da mujtama za su kai ko ɗaiɗaikun mutane za su kai, wallahi bai kai lalacewan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tadda sahabbai ko kuma ya tadda mujtama na Qurayshawa a cikin garin Makka ba. Mutanen da ba su san Allah ba, mutanen da suke tsayawa jikin gunki su bauta masa, mutumin da idan aka haifa mishi ƴa mace zai iya zuwa ya tona rami ya binne ta. Wannan fa shine irin mujtama da manzon Allah ya tar. Mutanen da suke yaƙi da juna, su yi shekaru suna yaƙi, suna kashe juna. Saboda haka duk yadda za ka yi tunani na cewa an lalace, to a baya ma an lalace sama da haka. To me ya gyara su? Imamu Darul Hijra, Imamu Malik alaihi rahmatullah, ya ce la yasluh akhir hadhihi al-umma illa bima saluhat bihi awwaluha, aw kama qala. Yace babu abinda la yasluh akhir hadhihi al-umma, babu abinda zai gyara wannan ƙarshen al'umman tamu sai abin da ya gyara al'ummanta na farko. Abinda ya gyara al'umman farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga shirka suka koma masu tauhidi, daga kafirci suka koma masu imani, daga zalunci suka koma masu adalci, da duk irin nau'i da zaka iya ambatawa na lalacewa, Allah ya mai da su mutane misalai. To ba wani abu ne ya canza su face wannan alqur'ani. Kuma ma zal alqur'anu baina aidina, qur'ani kuma har yanzu bai gushe ba, yana tare da mu ƴan uwa musulmi. Sai dai an karanta shi, an fahimce shi, an yi aiki da shi, ko kuma yaya? Wannan shine inda tarbiyyar mu yake. Nan ne ya kamata mu koma mu buga, mu ɗauko daga inda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu shiriwa kuma suka samu rabauta. Allah ka shirye da mu kuma ka rabautar da mu. Dangane da abin da yake gyara al'umma na farko, yan uwa musulmi, za a yi ta kan gaba kan baya. Duk lokacin da ba a iya shuka tauhidi da kaɗaita Allah a zuciyar mutane ba, to babu abin da za a iya ɗorawa daga baya. Tauhidi da aƙida ingantacce shine alakantar da bawa da mahaliccin shi kyakkyawan alakantarwa. Lokacin da mutum ya samu alaka tsakaninsa da mahaliccin shi Allah subhanahu wata'ala, to shine shi kanshi ya fara gyaruwa. Duk gaskiyanka, duk riƙon amananka, idan ba kaɗaita Allah ba, ba ta da amfani. Shi yasa a cikin suratul Luqman, Al-Hakim Luqman Al-Hikma, lokacin da yake nasiha da wa'azi ga ɗansa, me fara cewa? Yace ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Saboda haka duk lokacin da za a ma mutane tarbiyya, za a karantar da su addini ko kuma su zama mutanen kirki, to wallahi ƴan uwa, kada a tsallake tauhidi. In aka tsallake tauhidi, to kaman ana gini ne babu foundation. Zai zauna wannan gidan? Ba zai zauna ba.
So da haka ɗaiɗaikun mu ƴan uwa musulmi wajibi ne mu riƙe tauhidi kaɗai ta Allah. Allah kaɗai za mu bautawa, shi kaɗai muke nufi kuma da ibadanmu. A bar shirka. Zamanin bokanci ya tafi ƴan uwa, ya ƙare. Ba sani ba ko har yanzu ana nan ana kan bokanci, a je a gaya maka gaibi, me zai faru gobe, da irin wayannan ƴan tsubbace-tsubbacen. Ya kamata a ce in wayewa ne ma an waye an wuce su, haka ne ko ba haka ba? Ita ce gaskiya. Zamanin komai akwai shi. Yanzu ko zamanin AI ne ƴan uwa. In ma bokanci ne kai AI mana. An wuce zamanin bokanci ai. Saboda ba ta ci, ba ta ci. Kowa yana gani a fili. Saboda haka matuƙar ba tsarkake al'umma daga shirka ba, to ba a gyara al'umma ba, al'umma kuma tana da damuwa. Saboda haka wajibi ne mu koma tushe, a gina mutane akan tauhidi. Kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta shine tarbiyya, ita ce kuma asas. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Saboda haka mi ƙoƙari mu tsarkake kanmu da iyalanmu da al'ummarmu daga shirka. Kuma kowa yana da haƙƙin da ya kamata ya bayar a ɗaiɗaikunmu da kuma a jumlacenmu gaba ɗaya. Allah ka samu dace. Tauhidi shine abin da idan ka mutu baka da shi zaka dawoma a wuta. Shine abin da idan ka mutu kana da shi zaka kuɓuta daga wuta. Shine abin da in ka je zaka shiga aljanna da shi. Matuƙar baka da tauhidi, babu abin da Allah subhanahu ta'ala zai saurare ka shi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Lalle ne wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta mai shiga aljanna, kuma shine cikin wuta. Allah ka kiyaye mu. Tauhidi shine yake gadar maka da tsoron Allah, shine takawa, shine ke sa maka aƙida na cewa duk abin da kake yi Allah na ganin ka. Shi ke gadar maka da ka zama mutum mai riƙon amana, shi ke gadar maka da ka zama mutum mai gaskiya. Saboda me yasa? Idan baka da tauhidi to zaka iya aikata komai, baka da kaman katanga da zai iya kare ka. Shi yasa sabon manzon Allah da suka samu tauhidi, duk sauran ayyuka na ibada na addini sai zama cikin sauƙi. Amma in kai sako-sako da addini, kai sako-sako da tauhidinka ƴan uwa, to zaka iya samun zamewa a kafa da gaggawa. Kuma abin da zai iya kautar da kai akan hanya cikin sauƙi ne. Amma idan ya kasance kana da tauhidi, to ƴan uwa musulmi, lalle zuciyanka zai zama yana riƙe da Allah subhanahu wata'ala, kuma za ka samu sauƙi wajen dukkan abin da zai biyo baya, ba za ka ji nauyinsa ba. Saboda haka mu riƙe tauhidi ƴan uwa. Abu na biyu shine riƙo da sallah ƴan uwa musulmi. Ya bunayya aqimis salah. Manzon Allah ce as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Awwalu ma yuhasibu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wayannan ayoyi gaba ɗaya da na kawo da hadisai wa musulmi suna nuna mana cewa abu na farko da yake iya katanga mutum bayan tauhidi da riƙe shi da alakantar da shi da Allah shine sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce abin da za a fara ma mutum hisabi a ranar kiyama shine sallah. Sanda manzon Allah zai mutu, zai bar duniya, ya mutu a bakinsa yana ce as-salatu as-salatu ma malakat aymanukum. Cikin wasiyarsa ya ce sallah sallah, ku riƙe sallah, ku kula da sallah da kuma abin da hannayen daman ku ya mallaka. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin wani hadisi wanda ya inganta sahihaini yake cewa misalin sallah Kamar misalin ɗayan ku ne yake da gida, yake da kuma ƙorama a ƙofan gidan, ruwa yana tafiya a kansa. Kullu yawmin zai shigo wannan ruwan yayi wanka. Kuna tsammanin zai zama yana da dauɗa? Sahabbai suka ce bai zai yi ba. Yace manzo Allah ya ce haka sallah yake a tare da ku. Saboda haka sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, tana katanga wa mutane daga alfasha da munkari. Kuma alfasha da munkari su ne abubuwan da muka ambata na rashin tarbiyya, abubuwan da yake alfasha ne, zinace-zinace da makamantansu. Sa'annan kuma alfasha da munkari da abin ki, abin da babu kyau, abin kyama, saboda yana gadar ma mutum tsoron Allah zuciyar shi sallah. To amma wace irin sallah ce take gadar da mutum tsoron Allah kuma ta tashi alfasha da munkari? Ba kowane irin sallah ba ne yan uwa, sai sallan da aka yi ta akan lokaci, aka yi ta ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar mutum zai yi sallah amma zai yi shi, aka ce yar Madina ne baya wa sai lada ko haka ake kiran sallan ko? Eh, ko yar faki ce? Ina ce ko yar Madina ce, yar faki ce. Yar faki babu yawa sai lada. Mutum dai zo irin sallan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana yi kenan, ya ce wallahi in ka mutu kana irin wannan sallan ba shiga aljanna ba. Haka manzon Allah ya gaya masa. Yayi sallah, ya ce ka koma kai sallah. Ya sake komawa, ya ce salli irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya sake dawa, ya ce koma ka sake sallah, ba kai sallah ba. Saboda haka ya ringa komawa sai da ya ce mishi taho nan. Sai ce in za ka yi sallah ga yanda ake yi, ka kyautata alola, ka taho a nitsi, ka yi kabbara. Ya ce ka tsaya ka karanta Fatiha, sun makara ma ta yassara ma aka min alquran. Ya ce sun marka kannan ka yi ruku'i hatta ta'tadila raki'an, hatta tatma'inna raki'an, sai ka nutsu, sai ka yi kaza, ba gaggawa ba, tsuguna ka yi kaza. Irin wannan sallan ba zai hana alfasha da munkari ba, saboda dama kana yin ta babu khushu'i, kana yin ta hankalin kana wani waje. Kuma Allah da ya tashi yaban mu'mini sai ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Saboda haka sallah sai da khushu'i, kana tsaye ne gaban Allah. To irin wannan sallan shine ke gadar da tarbiyya, shine ke gadar da nagarta a tare da mutum. Sai kaga mutum yana sallah yana ƙara tsoron Allah, yana ganin alfasha yana a'udhu billah, yana kauce masa, sai ya amfana da rayuwansa. Allah ka sa mu zama masu yin sallah yadda ka mana umarni. A yi sallah akan lokaci, a yi sallah yadda manzon Allah ya karantar, a yi ta a cikin jama'a. Warka'u ma'ar raki'in. Sannan wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kai sallan kai kuma kai ma umurni ma iyalanka su ma su, kuma ka doge akai, ka tsayu akai. Saboda kar ka fito sallah kai kaɗai ka bar ƴaƴanka, kar ka fito sallah kai kaɗai ka bar iyalanka, ka bar matanka, ba ruwanka su yi sallah ko ba su yi sallah ba. Baka ba su garkuwan da zai iya kare su daga fitintunu na tarbiyya da kuma abin da zai lalata aqidarsu, tauhidinsu ba. Amma idan ka ba su wannan nagartan, ka ba su sashi ku yi sallah, to kana kare su ne. Saboda me yasa? Kana ba su abin da su ma za su iya zama garkuwa ma kansu, ko da kana nan ko baka nan. Sallah kenan uwa musulmi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda ku imani, ku katange kanku, ku kare kanku da iyalanku daga barin shiga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, wanda makamashin wannan wutan shine mutane da duwatsu. Duk abin da za a ce ana so wuta ya tashi an sa dan adam da dutse, ya fice hankalin mutane ai ko? Ba hankalin mutum a ciki, sai dai imani. Allah ka kare mu daga wannan wuta. Ɗan uwa, mu riƙe sallah, mu riƙe tauhidi, mu riƙe sallah, kuma mu riƙe shi ɗaiɗaikun mu, riƙe shi da iyalanmu, mu riƙe shi kuma da mujtama. Na ba mu formula tun akan ta muke tafiya. Tarbiyya sai an tafi akan wannan turban tukunna. In ba haka ba, kai baka isa ka tsira ka bar iyalanka ba, kuma iyalanka Idan ka bar su a cikin mujtama'a wanda ba a kula sallah ba, na za su yi sallah? Yanzu ba wannan masallacin za a zo a yi sallah nan? Saboda haka dole al'umma a kowane waje a samu inda za a samu masallatai ana raya ta. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allahumma ij'alna min al-muhtadin. Saboda haka a kula da masallaci yana ga cikin kulawa da sallah. A kula da tsaftan masallaci, a kula da lokacin sallah a masallaci, a zo a yi sallah tare da al'umma. Kada ya zama cewa kana son ka ringa sallah kai kaɗai. Innama ya'kulu dhi'b, innama ya'kulu dhi'b min ghanamil qasiya. Lalle kura tana cinye dabban da take ita kaɗai ne. Ba za ka samu nagarta ba, za ka samu abin da ake nema ba a sallah idan ka je kai sallah kai kaɗai. Na uku, ‘yan uwa musulmi, zan iya dunkule shi akan neman ilimi. Wato ba za mu iya ɗaukan wannan nauyin da jahilci ba. Musulunci ba addinin jahilci ba ne. Ba zai yiwu a bauta ma Allah da jahilci ba. Mafi ƙarancin abin da ake nema na ilimi shine abin da ma yaslihu bihi imanuk, kamar yadda mai Ahlari ya kawo. Abin da zai inganta imaninka da kuma da ya shafi wajibanka. Dole sai mun nemi ilimi, yan uwa musulmi. Kuma matukan babu ilimi, babu tarbiyya cikin al'umma. Kada mu yi wasa da ilimin addini na kanmu da na iyalanmu. Mu karantar da su Allah, mu karantar da su addini. Shine amfanin makarantu na addini, a sa su a makaranta su yi karatu, su san Alƙur'ani, su san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san fiqh, ahkamul fiqhiyya, su san hukunce hukunce na addini, na yaya ake fitar da istinbatin hukuncin addini, ya ake kaza. Ko baka zama malami da zaka fito kai wa'azi ba, alal aqalli kai ka iya tsira da mai Allah ya maka umarni. Ƴan uwa, wannan fa shine ginshikin tarbiyya. Wallahi ina maimaitawa, duk lokacin da muka watsar da ilimi a cikin al'umma, to gaskiya wannan al'umma din bata da mustaqbal. Kuma dole ne yara da ƙananu, Allah ya saka su malam da alkhairi irin juhud da suke yi. Wallahi wannan karantarwa da ake yi shine yake raya al'umma. A zo a ji karatu. Yanzu wannan abin da muka yi ai shine a tarbiyyantar da mutane, ilimin kenan. To banda kuma wa'azi, a nemi ilimi, dan wa'azi daban, ilimi daban. Shi wa'azi zai wayar da kan mutane ne, ya faɗakar da su akan abin da suka sani da kuma rayuwarsu wanda ake faɗa yau da kullum. Amma ilimi shine ke tabbatuwa tare da mutane. A haddace Alƙur'ani, a haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a je a karanta littafan fiqh daga bango zuwa bango. Babu yadda za a yi ya zama na cewa ka san addini da kawai kallon TV ko kuma kallon fina-finai da sauransu. Wannan sai ya ƙara wayar da hankali, ya ƙara wayar da kai ka san addini. Amma sanin addini bil haƙiƙa sai an yi karatu. Kuma ba a lattin neman ilimi, saboda wani ana taɗin neman ilimi sai ya ga cewa ai yanzu lokaci ya ja, ni na girma. Wannan musuluncin fa ya samu sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da shekaru 40 da ne. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an mishi yana shekara 40 ya zama annabi, ya ɗauki nauyinta. Abokanansa duk sa'o'insa ne, haka ne? Sau ne sai girme sa. To amma mu duk wanda kai shekara 40 yanzu na gama neman ilimi, sai dai ci ga ibada kawai. Wannan ita ce ɗabi'ar mu, ita ce. In ka kai shekara 40 yanzu baka neman ilimi, kai baka buƙatar neman ilimi. Mun ɗauka kawai ilimi na yara ne. Wallahi jarabawan da muke da shi a cikin al'ummar mu shine yara da in ka gama secondary school ka gama neman ilimin addini, sai dai ka shiga ka yi ta biyan yanka a cikin jami'a. In ka je ka ga dama ka yi MSS ka yi, in ba ga dama ba ka zama ɗan SUG. Ko ba haka ba ne? Shikenan kai harkokinka, ka gama digiri ka gama. Yanzu abin ya sako baya, yanzu primary school ne fa. Ku lura, yawanci yara muna rasa su daga islamiyoyi da makarantun yaro gan primary school.
Saboda ana iya controlling yaro ne kaɗai yana primary. Eh, so da ka yanzu makarantu, idan mutum ya gama primary school, shikenan zaka ga sai zuwa ce maka wallahi yaron nan zai je SCE, yana zuwa mai sunan shi lesson, yana zuwa lesson. Sai kaga makarantun da da ƙarfe 12 ake tashi, yanzu sai ƙarfe 5. Mu lokacin mu makaranta ƙarfe 12 an tashi, 12 ne muke makaranta mu. Daga baya aka mai da shi ɗaya, ana ta complaining ma mai da shi ɗaya. A hankali aka mana wayo, aka mai da shi biyu, aka mai da shi uku, yanzu sai ƙarfe 5. Saboda haka yan secondary school babu su a hakan islamiyya. Kaga jahilci na yawa, tarbiya na baya. Saboda haka idan akwai abin da aka fi mana illa a cikin al'umma na lalata tarbiyya, shine mene? Shine neman ilimi. Saboda haka dole ne sai an tashi wajen yakan wannan al'amarin ta hanyoyi duk da za a yi. Dole iyaye a sanar da su, su gane yaƙinmu da ake yi wajen lalata mana tarbiyyar yara. Allah ka shiryar da mu, ka kuma ba mu da ikon gyara tarbiyoyinmu. Ba zai yiwu a zauna a yi maganan tarbiyya daga farko har ƙarshe ba a yi magana akan dujal ɗin zamani ba, shine waya. Ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Malami na, Allah ya ƙara mishi lafiya, Malam Mansur Isa Yalwa, daga cikin wata muhadara da ya akan waya a masallacin Otako na nan harkwata na Jibwis, na tsamanin malam ya halatta, mun haɗu da shi a wajen lokacin. Ya yi magana akan waya, har yanzu cikin abubuwan da ya faɗa yana ƙwaƙwalwa na, ina tunawa. Ya ce mutane suna shiga cikin wayan nan ne kamar sun yanke kansu ne daga cikin duniyan da kake cikin, shiga wani duniya daban. Eh, haka ne. Kana tare da mutum kuna magana, amma ya shiga wata duniya kai baka sani ba. Yace a cikin duniyan kuma na wayan akwai abokanansa, akwai maƙiyansa, duk yana ganin su ba. Eh, akwai alkhairi a ciki, akwai sharri. Ko me kake buƙata a wannan duniyan? Yanzu mutum zai iya zama a duniyan mu na mutumin kirki ne, amma a cikin wancan duniyan mutumin banza ne. Eh, wannan ita ce gaskiya. Saboda haka ina wasiya ga mutane, in akwai wanda yake da dama ya je ya ji wannan wa'azin. Malam yayi magana, har yanzu ban taba jin wanda yayi maganan da ya kama hankali na akan maganan waya da kuma illolinsa social media a kansa ba. Allah ya saka mishi da alkhairi. Lalle waya da muka gan shi, ƴan uwa musulmi, ina tunanin ba za a yi wata fitina a duniya kuma da za ta kai ta ba, zai wahala. Ina ga an gama malam. Eh, Allah ya ji kan Albani, Albanin Zaria, shi ma ya ce kana zaune ka tattara yarka a cikin gida, kana tsammanin wanda zai zo wajenta zai zo kofan gida, ka tsaya ka nuna shige ta, ya ce sai a yi text, text zai shige a gaban ka, wi shige wajenta. Shine abin da yake faruwa. To yanzu ba wi ba, ba text yake shige ba malam, Allah ya ji kanshi, sai mu ga masa yanzu a yi video call da ma da yarka tana nan a cikin ɗaki, Allah na ta tarbiyyanta, Allah ya tarbiyyan ɗanka, duk baka sani ba. Yanzu abin da sai ka nema, yanzu biyo ka ake yi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi akan waya abin da zan ce shine mu ji tsoron Allah. Babu gidan da bai shiga ba, babu kuma irin mutanen da bai lalata su ba. Ba matan aure, ba budurwa, ba malamin addini, ba jahili. Kowa fitinan ta iya ta shiga wajen shi, sai wanda Allah ya shirya. Saboda haka an ka ga dama kai alkhairi da shi, ka kalli irin wa'azin da muke yi. Eh, in ka ga dama kuma kai sabanin haka, wala amru ilaik. Duk abin da ka zaba shine zaka gani. Amma ka sani, wallahi duk abin da kai yana nan kidaye a wajen Allah subhanahu wataala. Mutum da kanshi zai ce mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Saboda haka al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Wallahi duk abin da kake idan kan nan kake kallo a waya, wallahi yana recording ɗinsa, yana rubuta shi.
Duk abinda kunnen ka ya ji, ko ka sa earpiece ko ka sa Bluetooth ko wani iri ka sa, duk wanda ka ga dama ka sa, wallahi yana nan recorded. Duk abinda ka buɗe baki ka faɗa, sawa'un kayi da ƙarfi, wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimu bi dhati sudur. Abin da ya kamata mu sani shine, yan uwa, wallahi ba za mu iya buya ma Allah ba, za mu gudu masa ba. Mu sani cewa mu yi abin da za mu samu sakamako a kansa kawai shi. Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla innama yadhillu 'alayha. Amma dai ku sani, wala taziru waziratun wizra ukhra. Kowa zai ɗauki nauyin sa ne da kansa, ba wanda zai ɗauki nauyin wani. Saboda haka waya kawai abin da zan ce mana, mu ji tsoron Allah kawai tafi. Kowa ya san abin da yake ɓoyewa, ya san abin da yake ajiyewa, ya san abin da yake rubutawa, ya san abin da yake ko menene ka sani, kuma ka sani daidai ne ko daidai ba. Amma ka sani wallahi yadda kake thumbprint in zaka buɗe wayanka, to nan thumbprint ɗin a kiyama yana nan a duk abin da kai. Shi yasa Allah ya kira kiyama yawma tublas sara'i, nan da za a mene, za a binciko asirrai, za a bayyana su kowa ya gani, ba abin da zai ɓuya. Abin da ka ɓuya daga kai sai kai kai za a fitar rana. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Waya kamar yadda na faɗa, zan maimaita, zan sake maimaita, in dai akan waya ne kawai kowa ya ji tsoron Allah. Yau ɗin nan nake ganin a limamin Haramul Madani, a Sheikh Abdulrahman Ali Huzaifi, fadilatul Imam, Allah ya ƙara mishi lafiya, hafizahullah wa ra'a, yana cikin khutuba yau ɗin nan, yana cikin khutuba kawai sai ya yanke, sai ce dan Allah masu cutar da mutane da waya suna ɗauka su yi haƙuri su zauna. Na gani kamar malam ka gani ko akwai wanda ya gan shi yau? Yau ɗin nan na gani. Saboda haka ya ce ku ji tsoron Allah, ku daina cutar da mutane da waya. Ka cutar da kanka, ka cutar da wani. Duk wanda yake ɗaukan waya lokacin yana sallah ko lokacin yana kutuba, za ka samu aksarinsa yana so ne ya ajiye nuna ma wani, ya burge wani. Abinda za ka yi shi ka samu lada, to babu fa'ida ka ajiye shi da sunan wani ya gani, saboda ba dan shi ɗin kai, dan Allah ka yi. Amma abinda za ka yi shi saboda ya amfanar da wani, wani ya ji, shine ake so ɗauka. Yanzu wannan abin da ake ɗauka ba muna ɗauka ne don wai su ba mu lada ba, a'a, abin da ake so ya isa gare su, abin da aka faɗa a ajiye shi a takashe shi, shine ilimi. Amma abin da yake ibada ne, ya kamata mutane su yi ƙoƙari su ajiye waya a kansa, saboda bayan amfani da ake da waya, wannan recording abubuwa da aka yi, akwai mashiga na shaidan a ciki. Eh, musamman aikin hajji, ƙwarai mutum ya je yana tawafi yana ɗauka. Wallahi Allah ya saka ma wani abokina, a ba Misiri ne, muka yi aikin hajji da shi 2017, shekara 10 kenan. Da muka yi aikin hajji da shi, mun zo mun kwana a Amina, a afon, mun kwana a Muzdalifa, kwanan Muzdalifa bayan an sako Arfa kenan ko. Muna kwance ɗin nan sai na ɗauki hoton kaina kawai sai na ɗora a Facebook. Kawai sai ya kira ni, ya ce ittaqillah ya Musa, ittaqillah ya Musa. Ya ce ka koma ayan da Allah ya faɗa akan haji, me ya ce? Ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ya ce kana mutanen Najeriya ne aikin haji? Musu kake so ka nuna kan aikin haji? Allah da ka zo dan shi bai gani ba. Wallahi tun da karana abin ke tasiri a tare da ni har yau. Wallahi abin ya tsaya mun a zuciya. Yace wa mutane ka zo aikin haji, duk ibadan da Allah ya ce a yi ba shi ake yi kuma shi ce a yi wa. Amma da ya zo aikin haji sai ya faɗa plain, ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah.
La lin nas. Saboda ibada ce wacce idan ba a mai da hankali ba akan iya riya. Riya takan fito fili. Kana so ka wani ya tafi aikin hajji yana so ka san ka tafi, ya tafi umra yana so a san ya tafi, ko saboda ya hau jirgi yana so ya ji daɗi, ka san wani bakwayin jirgi ne. Wani kuma yana so ya nuna burga, ai ni kaza ne, ni ko irin wa'annan abubuwa din. Nace addinin musulunci shine gaskiya. Kai kaman Allah ka ce manzo Allah ya sani cewa za a zo zamanin da waya zai fitini mutane akan annan. Wallahi saboda haka in mu ƙoƙari mu kare aikin hajjin mu, mu kare ibadan mu daga waya da abubuwa, musamman abin da yake keɓantacce ne ma Allah aka yi, kada a ringa bayyana shi ya zama dole. Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. A ƙarshe, nasiha da jan kunne da jan hankali cewa gyaran tarbiyya ba aikin mutum ɗaya ba ne, aikin al'umma ne a dunƙule gaba ɗayan mu. Dole sai mun tsayu gaba ɗaya, kowa ya ba da gudumawansa. Kai ƙoƙari akan kanka, kada ka bari ka lalata tarbiyyan kanka kai kanka. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka yaƙi shaiɗan duk yadda za a yi, ka bari shaiɗan ya lalata ka. Inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari ka ga duk waɗanda suke ƙarƙashin ka za a tambaye ka a kansu, ka yi ƙoƙari ka kula da tarbiyyansu. Ban ce ‘ya'ya kaɗai ba, duk wanda ka sani za a tambaye ka a kansu. Duk wanda ke ƙarƙashin ka, abinda bature ce dependent, haka ne ko? Wanda suka jinginu da kai, suna jiran umarninka, suna jiran haninka, suna jiran shiryarwarka ka gaya musu me ya kamata su yi. To ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka kula da tarbiyyansu. Kada ka bari a mai sunansu mutanen banza da suke farauta su farauce maka su. Yadda kake ƙoƙarin tarbiyya, akwai wanda kuma ƙoƙari suke su lalata wannan tarbiyyar. Shaiɗan da jama'ansa suna nan da yawa. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka kama ka tattare wanda suke ƙarƙashin kulawanka. Shine hadisin da nake so in bayyana wannan, shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku kowanne daga cikin ku mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi abin da yake kiwo. Sa'annan kowa akwai girma da matsayin da Allah ya bashi. Wani shugaba ne a cikin al'umma, to haƙƙi ne a kansa wannan al'umma ɗin ya kare musu tarbiyyansu da addininsu da mutuncinsu gwargwadon daman da Allah ya bashi. Kuma kowa zai iya yi gwargwadon abin da yi. Karkashin hadisin Abu Huraira wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Malaman mu suka ce abin da ya kamata shine mutum ya juya ya fara kin abin a zuciya, in ƙarfin imaninsa ya kai ƙoƙari yayi magana akai, in akwai buƙatar ya sa hannu ya sa hannu ya hana. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dama da ikon kula da tarbiyyar mu da iyalanmu. Makarantu wajibi su koya ma mutane tarbiyya, sawa'un makarantun boko ne ko na addini. Kada kai ɗanka inda za a bashi ilimi a ƙwace tarbiyyarsa. Gashi nan yana faruwa. Shi yasa malamai da masu wadata, masu kuɗi, wajibi ne su ƙoƙari su asasa makarantu na addini inda za mu kai 'ya'yanmu mu samu musu ilimi da tarbiyya. Kada mu je muna ba su ilimi ana ƙwace tarbiyyarsu. Ka gama koya ma ɗanka hadisi, ka gama haddace da shi alƙur'ani, ka koya mishi ganin tsaraici haramun ne, ka hana shi ganin waya. Ya je ya ga wata, ba sai na faɗa sunanta ba, ko Ngozi ne ko cike na ne ko menene za a ce, ba san sunan ma da zan faɗa ba. Ta sa kaya mai bayyana shatinta da kuma nuna tsaraicinta. Me kai? Abin da yake faruwa da mu kenan yanzu. Ƴaƴan mu su haddace alƙur'ani, ƴaƴana makarantar da suke ba a sa kaya irin wannan, ba a sa kayan addini. Saboda haka akwai wata ƴata, ita kullum ta ce a ba cire na makarantar nan, wallahi a ba cire na makarantar nan. In za ta tafi makaranta sai ta sa hijabinta, sai ta je ƙofar makaranta sai ta cire hijabin, sai ta sa a jaka, sai ta fito da shi.
Akwai sanda suke sa hijabi ɗan nan, sai aka turo ma mahaifiyarsu akan cewa hijabin da yaran da suke sa ya girma, su mai da shi kawai head scarf. Me ake cewa ne? Scarf ko? Eh, head scarf. To ina namu tarbiyyar yake? Saboda haka akwai buƙatar assasa makarantu saboda tarbiyyar mu ya zama yaɗo. Mafi kyan tarbiyyar ƴa mace shine mene? Kunya. Duk lokacin da aka cire ma mace kunya, to an gama da ita. Bari in gaya muku gaskiya, an gama da ita, saboda komai za ta iya yi. Eh, na? Eh, ga suna TikTok, kunya ne babu shi. Ko manzo Allah ya faɗa ya ce idza lam tastahi fasna ma shi'ti. Namiji kuma mafi girman tarbiyyar da za a koya mishi shine mene? Jaranta. Eh, bari ga muku, in an ce jaranta ka kai shi da nisa, jarumi baya ƙarya. Ƙarya ai tsoro ne, ko ba ku sani ba? Eh, duk mutumin da kaga ya ƙarya, maƙarya matsoraci ne. Ai jarumi baya ƙarya. Saboda haka ku koya ma ƴaƴanku na maza jarumta, mata kuma ku koya musu kunya. Akwai inda ba za su shiga ba, in sun ga maza za su iya tsayawa. To wannan shine tarbiyya. Allah ka taimake mu akan tarbiyyan iyalanmu da ƴaƴanmu da mu kanmu. Kar na tsawaita, abun faɗa suna da yawa. In muka ce za mu tsawaita, za mu yi ta maganganu akan tarbiyya, ba za mu gama ba. Amma dai a ƙarshe ina jan hankalinmu, kowa ya ƙoƙari ya sauke haƙƙinsa, ya sani manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadha ma wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum.